Human Rights Watch ta zargi gwamnatin sojin Nijar da tsananta take haƙƙin ɗan adam shekaru 3 bayan karɓe mulki. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Human Rights Watch (HRW) ta fitar da wani sabon rahoto inda ta zargi gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da ƙara tsananta take haƙƙin bil'adama tun bayan da ta karɓi mulki ta hanyar juyin mulki a watan Yulin shekarar 2023. Rahoton, wanda ƙungiyar ta fitar a daidai lokacin da gwamnatin sojin ke cika shekaru 3 a kan mulki, ya bayyana cewa maimakon samun sauƙi a fannin kare haƙƙin ɗan adam, an samu ƙarin takura ga 'yan adawa, 'yan jaridu, masu rajin kare haƙƙin bil'adama da sauran masu bayyana ra'ayinsu kan harkokin gwamnati. A cewar Human Rights Watch, gwamnatin soji ta faɗaɗa ikonta tare da rage damar da jama'a ke da ita wajen bayyana ra'ayoyinsu cikin 'yanci, yayin da hanyoyin neman adalci ga waɗanda suka ce an tauye musu haƙƙinsu suka ƙara raguwa. Ƙungiyar ta ce wannan lamari na haifar da damuwa game da makomar dimokuraɗiyya da bin doka a ƙasar. A cikin rahoton nata, Human Rights Watch ta yi zargin cewa hukumomin mulkin soji sun ci gaba da tsare wasu fitattun 'yan siyasa, masu sukar gwamnati, 'yan gwagwarmaya da wasu 'yan jarida. Ta kuma bayyana damuwa kan abin da ta kira taƙaita ayyukan kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu da kuma matsin lamba da ake yi wa ƙungiyoyin fararen hula. Bugu da ƙari, ƙungiyar ta yi nuni da cewa matsalar tsaro da ake fuskanta a wasu yankin Nijar ta ci gaba da jefa fararen hula cikin haɗari, inda ta yi kira ga hukumomin ƙasar da su tabbatar cewa duk matakan yaƙi da ta'addanci suna gudana ne cikin mutunta dokokin ƙasa da ƙasa kan haƙƙin bil'adama. A ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 ne sojojin ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum tare da kafa gwamnatin mulkin soja. Tun daga bayan wannan lokaci gwamnatin sojin ta bayyana cewa matakin da ta ɗauka ya zama dole ne domin ceto ƙasar daga matsalolin tsaro da kuma kare muradun ƙasa. Haka kuma ta ɗauki matakan sake fasalin tsarin tsaro da siyasa tare da ƙarfafa alaƙa da ƙasashen Mali, Burkina Faso a ƙarƙashin ƙungiyar AES. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na ci gaba da bayyana damuwa kan yadda ake tafiyar da mulkin ƙasar, suna cewa ana samun ƙarin ƙuntatawa ga 'yancin faɗar albarkacin baki da ayyukan ƙungiyoyin fararen hula. Har zuwa lokacin wallafa wannan rahoto, ba a samu wata sanarwa a hukumance daga gwamnatin Nijar ba da ke mayar da martani kan sabon rahoton da Human Rights Watch ta fitar. Rahoton na HRW ya sake tayar da muhawara kan yadda ake daidaita buƙatar tabbatar da tsaro da kuma kare haƙƙin bil'adama a ƙasashen yankin Sahel da ke fama da hare-haren ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu da zarar mun ɗaura.